الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka inda muke tafsirin Alkur'ani mai girma a kowace ranar Juma'a. Yau muna Juma'a 30, an ce ba a ga wata ba ko an gane? To, an gane ko? To, 1 ga watan Jimadal Ula ko? Hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da birnin Makka zuwa Madina, hijira 1444, wanda ya daidai da 24 ko? 25 ga watan Nasara, miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salam 2022 idan labarin ya inganta. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yujadilu fillahi, wanda ke jayayya ga Allah, wato yana jayayya cikin lamarin Allah. Wasu malaman tafsiri suna cewa wannan mutum ana ci masa Nadru bin Haris. Nadru bin Harisa, mun karanta ayoyi gaba da sun gabata cewa wa minan nasi, yanzu kuma ga wata aya nan wa minan nasi, duk dai da ire-ire ne da masu wato ayyuka irin nashi, aya tana aiki da su. Wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yujadilu fillahi, wanda ke jayayya game da al'amarin Allah, bai gairi ilimin, ba tare da sani ba, bai da ilimi, wala hudan, kuma babu shiriya garai, wala kitabin, bai da wani littafi, mubinin, wanda yake bayyananne. Malamai suka ce zakara fi hadhihi halal addu'atu ila dalal, wato an ambaci a cikin wannan hali masu kira zuwa ga bata, min ru'usil kufuri wal bida'i, na shugabannin kafirai da yan bid'a. Mafi yawa in suna kira akan bata, to mafi yawa ba hujja gare su ba, illa dai kwatamce kwatamce da misalai misalai. An gane ko? Cewa wala hudan wala kitabin munirin a wata aya ana nuhin bila aqalin sarihin wala naqalin sarihin, babu hankali wanda yake ingantacce, sannan babu hadisi wanda aka cirato daga magabata. Mafi yawa ma suna kawo maganganu ne akan ra'ayi. To shi Nadir bin Haris yana cikin mutanen da suke da girman kai sosai. Ayoyi da yawa sun yi ta maimaituwa game da shi. A wata aya Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wato wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu wa ila rasul, idan an kiraye su ku zo zuwa ga abin da Allah ya sabkasuwa da manzonsa, ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa, zaka ga munafikan Allah suna masu kau da kai gare ka, kau da kai. Wato in ka kira mutane zuwa ga su zo su bi abin da Allah ya sabkar maka, shine Alqur'ani, su bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka gane su gaba ɗaya suna masu bi kau da kai. A wata aya Allah ya ce idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah, idan aka kiraye su aka ce ku zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙa muku gafarar laifin da kun kai, lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasuddunahum mustakbirun, za ka ga lawau sun kau da kai, ru'usahum kawunan su sun juya, wa ra'aytahum yasuddunahum mustakbirun, za ka gane suna kange mutane daga biyan Allah kuma su suna masu girman kai. To lawau din gashi an matsayin thani ya dafi, karanta mana shi muji.
ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله.
Na'am.
له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق.
Allah madaukakin sarki ce saniya idifi, shina mai lankwasa wuyansa, shine thaniya, yana mai juyar da idifihi, sasannin wuyansa. Misa yake juyar da sasannin wuyansa? Malaman tafsiri suka ce litakabburin, saboda girman kai. Wato in mutum bai son karɓar gaskiya, za ka ga ana faɗa mai magana shina juyawa, shina lankwasa wuyansa ne, ya lankwasa wuyansa, alamun cewa in ka kare magana kanan zai ba mu abinka. Allah ya ce suna yin wannan liyudilla an sabilillah, don su batar da mutane akan biyan hanyar Allah.
Lahu fi dunya khizyun, Allah ya ce yana da wato kaskanci a nan duniya, na za a kama shi a wajen yaƙi, a yaƙin Badar, su kusan huɗu, irin Uqba ibn Abi Mu'aydin da shi Nadir ibn Harith da sauran irin Hisham ibn Abi, me yake da suna, ɗaya daga cikin kafirai ne guda huɗu waɗanda manzo sa sama ya faɗi kissar su a cikin Sahih Buhari, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, cewa wasu mutane sun aza manzon Allah mahaifar dabba, yana sallah, annabi ya daga kan sallah sai ya kama Allahumma alayka bi Hisham, Allahumma alayka bi wani, ya jera sunayensu, ya ce Allah ka isa min ga wani, Allah ka isa min ga wani, sai da ya jera sunayensu gaba ɗaya. A yaƙin Badar Abdullahi dan Mas'ud ya ce waɗannan da manzon Allah yawa addu'a, wallahi na ga an kakkashe su gaba ɗaya, an ɗauko naman su an zuba cikin wata rijiya wadda aka ce makalibu Badar. Duk wani muste wanda ya mutu a nan garin Badar nan ake zuba shi, aka zuba gawawwakin su da kasusuwan su. Bayan sun yi kwana 3, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kai ne ya zo bakin rijiyar yana kiran ya kai Shaiba ibn Rabi'a, ya kai Utuba ibn Rabi'a, yana ta jiran sunayensu. Watan sai Umar yake cewa ya Rasulullah, a aza ka zuwa kana kiran gawawwakin da sun daɗe da rasuwa? Sai da Umar, manzo Allah ya ce ma Umar, wallahi baka yi su jin abin da nake kiran su akai ne ba, Allah zai mai san musu rayuwa don a ƙara musu azaba bayan azaba da suke ciki. To Nadir ibn Haris yana cikin waɗanda an haka shi a wannan yaƙi. Shine Allah ya ce lahu fid dunya khizyun, a nan duniya shi na da kaskanci da walakanci, na za a kashe shi, a sassare namansa, a zuba kasusuwansa a cikin rijiya mai ɗai. Sannan wani ziquhu yawmal qiyamati azabal hariq, Allah ya ce kuma za mu ɗanɗana masa ranar tashin alƙiyama azaba gobara. Allah ya kare mu. Misa Allah zai masa wannan azaba? Zalika
ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد.
To in an zo alkiyama Allah bai yin azaba sai ya faɗa ma laihin da kai, a faɗa ma ayyukanka, ka tabbatar da lalle ka yi wannan laihi, kada ka ga kila an yi maka hukunci akan ba a ra'ayinka. Allah ya ce zalika, wannan azabar da an hagai muku akan an kai maka, an yi ma ita bima qaddamat yadaka, akan abin da hannayenka suka aikata. Wa anna Allah, kuma lalle Allah laysa bizallamin lil abid, Allah bai kasance mai zalunta bayi ba, Allah bai zalunta bayi. Duk abin da Allah ya wa bayi, to lalle bayi sun aikata wannan, Ubangiji shine sa yake musu azaba. To misa an gabatar da hannaye, zalika bima qaddamat yadaka. Misa an ka ce abin da hannayenka suka gabatar su, malamai suka ce an gabatar da hannaye ne saboda mafi yawan gabbai hannaye sun yi yawan motsawa da su, shine sa an gabatar da hannaye. Ai Allah madaukakin sarki yake cewa idan muna son mu azabtar da jama'a, an gane ko, to sai mu musu azaba sanadiyya aikin da suke aikatawa na hannayensu. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyuzikahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allah ya ce banna ta bayyana saman tudu, banna ta bayyana cikin teku, ko ina gaba ɗaya da lungu da saƙo ana saba ma Allah ƙarara. Allah ya ce sai mu haka wa mutane akan sashen azaba, muka yi musu sashen su azaba sanadiyar abin da suke aikatawa, muka yi musu azaba don koda za su dawo muna. Kaga sai aka ce muna ɗanɗana musu azaba ga hannayensu, a'a ana nuhin za a yi musu azaba ga dukkanin jikinsu da hannayensu gaba ɗaya. To nan Allah madaukakin sarki ya ce dalika bima qaddama yadaka, wannan abin da hannayenka ne su gabatar suwa, wa anna Allah laysa bizallamin lil abid, Allah bai kasance yana zaluntar bayi ba. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yadkhulu ahadan minkum bi amalihi aljanna. Qalu wala yujiru minan nar. Qalu wala anta ya rasulullah. Qala wala ana illa an yatagammadani Allah bi rahmatin wa fadlihi iya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aikin ɗayan ku ba zai shigar da shi aljanna ba. Ku diba ko idan manzo sallallahu alaihi wasallam yake yin aiki. Hadisi ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallar dare, yayi sallar magari, yayi sallar dare da daddare, yayi sallar raka'a 11 tsaye, raka'a 11 tsaye, ya karanta Baqara, ya karanta Ali Imran, ya karanta Suratul Nisa ya tsaye. Har wani mai baiti yana cewa, Mallam Busiri yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama sallah har sai da kawahunsa su hakukumbure, su kawahunsa su hakukumbure sanadiyar tsayuwar da yake. Abdullahi dan Mas'ud ya ce na bi manzon Allah sallah amma tsiri kaɗan da an yi mugun abu. Aka tambaye shi wani mugun abu za a yi, dan Mas'ud ya ce in ban manzon Allah ya ta sallah in yi kwana na, saboda ya yi ijihi 11 tsaye a raka'a guda bai yi ruku'i ba. To amma ku diba irin ayyukan da manzon Allah sallallahu alaihi yake yi, ya yawaita azumma, ya yawaita sallolin dare, ya yawaita sadar da zumunta, ga sakin huska a gida, ga mu'amala da kyakkyawan mu'amala da sahabbai, ga fifita mutane a kai ne, ga kaza ga kaza. Amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce aikin ɗayan ku bai shigar da shi aljanna. Qalu wala anta ya rasulullah, hadda kai ya manzon Allah aikin ka bai shigar da kai aljanna?
Qala wala ana, hanni aiki na bai shigar da ni aljanna, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ce illa an yatagammadani Allahu bi rahmatin wa fadlihi iya, sai idan Allah ya lulluɓe ni da rahama da falala da gare shi. Kenan jama'a, rahama Allah da falala Allah shi ke sa bawa ya shiga aljanna, ba aikin da bawa ke aikatawa ba. To a nan wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa masa sahabbai, yake ce musu, Imam al-Hakim ya zo da hadisi cikin Mustadrak al-Sahihain cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana za a zo ranar alkiyama, sai Allah ya ce ma bayi, ku shiga aljanna da rahamata. Sai bayi su ce a'a Allah, mu shiga dai aljanna da aiki. Allah ce a'a, ku shiga dai aljanna da rahamata, ba ku yi aiki ba. Suka ce a Ubangiji, mu shiga dai aljanna da aiki. Sai Allah ce to a zo ku yi lisahin aikin da kuka yi, ni kuma in faɗa muku ayyukan da ni gare ku, ku biya ni in biya ku. Kaga dan adamu jayayya gare shi. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi karan kai ne bai shiga aljanna da aiki ne sai rahama Allah. Kaka ce ka yi aiki, to sai a zo a fara lisai. Ba ya ce Ubangiji, ka ce in yi sallah, na yi sallah, na yi arwalla, na shiga makewayi akan sunna, na yi wa uwata da'a, na yi sadaka, na yi sakin huska, na yi aure, duk aikin alheri. Sai Ubangiji ya ce to ga aikin ka na alheri. Sai a zo da majiginka a ce ga aikin duk da ka yi. Ubangiji ya ce an baka sakamakon aikin ka abu kaza, kuma ladaka kaza, ga sakamakon ladaka, amshi an baka. Sai bawa ya karɓa. Abu Hurairah ya ce manzo Allah na babu labari, sai bawa ya karɓa. Yace sai Ubangiji ya ce shi ko zai jero maka ni'imar da yayi maka biya shi. Sai a fara da ijiya guda, kyaftawa nawa kai. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku zo ku lisa wa ni'imomin da Allah ya yi muku ya ku bayan Allah, wala ba ku ya kiran Yesu, ba mu ya kiran ni'imar Allah. Allah muna godiya. Babban ni'imar da Allah ya yi muna akan ta, wadda ita ce babba, shine ni'imar musulunci. Duk ni'imar da bawa ya shiga ciki bai kai ni'imar musulunci ba, domin ni'imar musulunci ita ce babban ni'ima wadda Allah madaukakin sarki ya muna. Allah muna godiya da wannan ni'ima da kai. An gane ko? Wa anna Allah laysa bizallamin lil abid. Na'am.
ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, manyan abudullaha, wanda ke bauta ma Allah ala harfin, akan shakka. Yana bauta ma Allah yana kokonto, yana ganin, yana tuhuma Allah, akwai Allah ko babu Allah. Ai cikin mu ma musulmai akwai wanda aiki ne da yake aikatawa kamar yana ganin babu Allah ne. Ba sai ka hurta da baki ba, yanayinka da wasu abubuwan yanka wadin manzo sa sama ya ce kaza, sai ka ce anya yana yiwa manzo Allah sa sama ai ya ce talaka dan aljanna faɗin sama da ƙasa so bakwai. Sai ka tsaya kana kokonto. To cikin mutane ma akwai waɗanda ke bauta Allah ala harfin, shakka suka yi. Shine malamai suka ce ala harfin, malam mai tafsir Ibn Kathir yake cewa shine yana bauta ma Allah ala shakkin, akan kokonto, bai da natsuwa. Fa in asabahu khairun, idan wani alkhairi ya same sa nan, malamai suka ce khairun nan ana kiransa wadata. In ya samu ni'ima, ya samu kuɗi, ya faso gari, idima annabihi, zai samu natsuwa ga Allah. Ce aha, yanzu kan Allah ya tuna da ni, alhamdulillah, lokaci yayi. Ya samu wadata, ya samu abubuwa, sai haka ɗaya ya cije, ya gode ma Allah akan mi? Akan wannan abin da Allah ya bashi na alkhairi. Domin alkhairi cikin Alkur'ani yana ɗaukar dukiya. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Dukiya ake ne, ai li hubbil mali. Kutiba alaikum in taraka khairan lil wasiya. Khairan nan ana nu al malu. An gane ko? To fa in asabahu khairun, idan wani alkhairi ya same sa, idima annabihi, zai samu natsuwa wajen bauta Allah. Akwai wanda ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a roƙan masa dukiya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce dukiya wuyanka da dukiya. Inna ma ahlaka alladhina man kana qablakum, abin da ya halakar da su gabace ku, almalu wal nisa wa fitnatun nisa, wata ruwaya dukiya da kuma fitinan mata. Wannan abubuwa guda biyu su suka halakawa mutanen da suka gabace mu, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan mutum yayi tsayi ne dai yana son a bashi dukiya. Da ƙarshe aka bashi dukiya, da babu sallar da ke wuce shi, amma wajen mu'amala da kuɗi da sauransu har gashi ya rasa raka'a biyu a cikin sallah. Bayan an sallah masalla aka je yana ramka sallah baya. Aka kare, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi me faru, ce Annabi ka san duke su ɗaya wallahi, mun tsaya nan mu yi abubuwa dan tsatsara abubuwa na rayuwa sai ne latti. Wata rana ma sai ya rasa jam'in gaba ɗaya. Wata rana sai ya rasa jam'in gaba ɗaya. To kaga dukiya kenan, in mutum ya same ta sai ya samu natsuwa. Wa in asabahu fitnatun, amma idan wata jaraba ta same shi na fitina, In qalaba ala waji, sai haga ya juya akan huskarsa, ya koma wancan aiki da ya saba yi na lalata. Allah ya ce khasirar duniya wal akhirah, wannan hasarar duniya da lahira. Zalika huwa al khusranul mubin, wannan shine hasarori bayyananu. Allah ya kare mu. Mutum ya fifita duniya akan lahira, wannan shine hasara wadda take babba. Domin in ka kwatanta lahira, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mad duniya fil akhirah illa ka mithli ahadukum isba'uhu fil yammi falyanzur bima yarji'u. Duniya bata kasance komi ba in an kwatanta ta da lahira, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai misalin ɗayan ku wanda ke son yatsansa cikin teku, ya hidda yatsan nan cikin teku, ya ga da mi zai rage teku. Ya da kasan teku, in ka sa yatsanka cikin teku, za ka hidda yatsan nan, ba ka iya rage tekun nan da komi, wannan yatsa naka bai iya rage komi. Haka yan an ɗauki duniya da abin da a cikinta an tsunduma a lahira, babu abin da duniya za ta ƙara ma lahira komi saboda kwaɗin lahira. Shine sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a wani hadisi, malamai suna kawo shi akan babin targibi da tarhibi, cewa ita duniya ɗin lahira ta. An gane lahira, lahira ita ta hayimi duniya, amma haka shine sa ana kira a duniya, ana kira ta al'ula barzahiyya, shi kuma ana kira shi alwusda, sannan al'ukhrawiyya an kira shi al'akhirah. Wato kenan muna da rayuwa kala uku. Akwai rayuwa ta farko, ita ce hituwar mu a duniya wadda muke ciki, Allah ka ba mu zuwa da kyau. Akwai rayuwa ta biyu, yau kusan gawa biyu mun kawa sallah shi mu. Akwai rayuwa ta biyu, ita ce rayuwar menene? Barzahiyya, rayuwar barzahu. Mutum bai lahira amma kuma bai duniya, yana barzahu, min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Sannan akwai rayuwar ukhrawi, rayuwar ƙarshe, rayuwar lahira. An gane ko? To Allah ka ba mu zuwa da kyau. Mu je mallam.
يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد.
Ya da'u, shi bawan can wanda yake bauta ma Allah akan shakka, yana kiran min dunillahi, wani Allah, ma la yadurruhu, abin da baya cutar da shi, wa ma la yanfa'uhu, abin da baya amfanin sa. Gumakan da suke sassaƙawa, da itacen da ake zuwa ana bauta, da duwatsu da ake zuwa ana runguma, da wasu abubuwa na bokanci da ake zuwa ana yi, da surkullai, waɗanda abina wanda ba su amfanar da bawa in bai bauta musu ba, kamar yadda kuma ba su iya cutar da su idan ya dakatar da bautarsu. Sai Allah ce zalika huwa dhalalul ba'id, wannan ita ce bata wadda take manisanci. Allah ya kare. Ya da'u laman darruhu.
يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير.
Ya da'u, yana kiran laman darruhu, wannan da yake bauta, darruhu cuta ce, aqrabu min naf'ihi, yafi kusa bisa ga amfaninsa. Ma'ana waɗancan da suke bauta ma gumaka, cutar da su da suke yi a nan duniya, wato ya yi zama ya yi yawa bisa ga amfanin da suke samu. Ko da kila misali zaka cimma wani fasto ko wani mutum yana bauta ma wani Allah, sai ka ce ai yana samun wani dan amfani. To cutar da yake jawo masa akan bautar da yake wanda ba ta Allah ba ta fi yawa bisa ga amfanin nan da yake samu a nan duniya. Sai Allah madaukakin sarki ya ce labi isal maula, sir da abin da ake jimbita wanda ba Allah ba, wala bi isal asir, wala bi isal ashir, sir da abokin hulɗa, abokin zama ranar tashin alkiyama wanda ba Allah ba. Allah ya kare. To kaga nan al-ashir ana nuhin wato muhafiz, wanda kasa ya tsare ka, wanda ka sassako da kanka ka zamo shine abin bautarka, cir da shi kuma shine makoma a ran tashin alkiyama, shine abokin hulɗarka. Allah ya kare. Inna Allah yudkhilu alladhina
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد.
To inna Allah, lalle Allah, yudkhilu alladhina amanu, lalle Allah yana shigar da waɗannan da suka yi imani, Allah ka sa muna cikin su. Sannan wa amilu salihati, suka aikata aiki na ƙwarai, Allah yana shigar da su jannatin, wasu gonaki, tajri min tahtiha al anharu, korama na gudana a ƙarƙashin wannan gonaki. Allah ka sa muna ciki. Inna Allah, lalle Allah, ya fa'alu ma yuridu, Allah shi ke aikata abin da yake nufi. Kaga wannan aya duk ta yi muna ma'in ayoyin da mun karanta. Lalle waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, kaga imani, rukunin imani yana da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi shika-shikan imani guda shida: wa hiya an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi. Kai imani da Allah, Akwai Allah, kai imani da Allah shi ke kashewa, Allah shi ke rayarsuwa, Allah shi ke azirtawa, Allah shi ke talautawa, Allah shi ke ba da ɗa, Allah shi ke ba da kaza. Kai imani da wannan. Sannan ka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bawan Allah ne, ba a bauta irin sallarsa, ba a yin aure sai irin aurensa. Duk wani abu wanda yake da alaka da ibada wanda Allah ke basuwa, to kai zamo kana mai mutaba'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan ka yi imani da mala'ikun Allah, bayan Allah ne, ba 'ya'ya matan Allah ba ne, ba su saba ma Allah, ba su cin abinci, ba su shan abin sha, su an yi su da haske, su ba maza ba ne, su ba mata ba ne, ba su kwana, ba su fitsari, ba su cin abinci, ba su kaza, ba su kaza. Kai imani da wannan mala'iku bayan Allah. La ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'maruna, nuraniyuna laysu bi zukurin wala bi inasin, la ya'kuluna wala yashrabuna wala yabhuluna wala yatagawwaduna wala yatamakhaduna wa hum ibadun mukramuna. Bayan wannan sanan kai imani da littafan Allah. Allah ya saukar da littafai da yawa, ya saukar ma Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Ibrahim, suhuf Ibrahima, Annabi Dawud alaihi salam, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kai imani da lahira. A lalle za akwai wani yini wanda rayuka za su kare, za a zo a yi hisabi, in ma ila aljanna wa in ma ila nar. Sannan kai imani da kaddara ta alkhairi da kuma ta mi. Yanzu misali ka tsallaka titi haka sai kai tsintuwar jikka bakko da daloli, dalolin gada ba su yi ispiyari, waɗanda suna shekara 10 kafin su tashi aiki. Ka san akwai dalolin da nan gaba kaɗan ko ka bashe su banki ba su su. A ƙwarai ko an wani ga an yi sanarwa ai. To ire ba irin su ba, ka samu wannan jikka, to ga ka'ida sanarwa an ka ce kai shekara nawa? Shekara guda. Wa man wajada luqdatan falyu'arif hasanatan bi mawdi'i yarju at-ta'rif, fa in tamat sanatun wa lam yati biha ahadun, wa in sha'a habasaha wa in sha'a tasaddaqa biha wa dhaminaha in ja'a rabbuha. Mai risala yake cewa Abu Zaid al-Khairawani, wa man wajada luqdatan, wanda ya samu cintuwa, falyu'arrifha sanatan, yayi cigiya shekara guda, bi mawdi'in yarju ta'rif, a wurin da ake kamnar kila a gane wurin, irin masallacin juma'a inda mutane ke taruwa, irin babbar kasuwa, wuraren da ake hira, majalisi majalisi, ka ce wanda sai ya yi cinto kuɗi ya yadda kuɗinsa ya zo ya yi bayani, sai an shekara guda. Sai mai risala yake cewa fa in tamat sanatun, idan shekara guda ta cika, shekara kwana 360, walam yati biha ahadun, ba wani mutum guda wanda ya zo cewa cintuwa ya yadda kuɗi ne, sai an baka zaɓi guda biyu, an baka dama ka canye kuɗin, an baka dama kuma ka yi sadaka da su. To yanzu waƙa kaddara ta alheri ce ko ta sharri? Kaddara ce ta alheri ko ta sharri? Na ji matasa sun yi kabbara an ce su canye kuɗi. Kaddara ta alheri ko? To amma yanzu misali za ka tsallaka titi sai tiwa aka yi rashin sa'a, ba ta da birki gaba ɗaya, an aza mata duji tana bungulewa, ana aza mata tana dannewa, sai ta yi birki da kai. Kaddara ce ta alheri ko ta sharri? To yanzu ga ka'ida baka jingina wannan kaddara ga Allah. Ma asabakum min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Don haka abin da ya same ka na alkhairi daga Allah ne, abin da ya same ka kuma na wata jarabawa kakka jingina shi ga kowa, ka ɗauke shi daga karan kanka ne, haka Allah ya kaddara. Jama'a mun fahimta ko? To bayan Allah bayan imani da waɗannan ƙa'idodi akwai shika-shikan rukunin musulunci. Imani yana da reshe reshe. Hadisi Imam Muslim, al-imanu bid'un wa sab'una shu'uba, wa fi riwayatin al-imanu bid'un wa sittuna shu'uba, a'laha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imadatul adha an tariq wal haya'u shu'batun min al-iman. Manzon Allah sai sama ce imani yana da reshe 70 da yan doriya ko reshe 60 da yan doriya. Babban reshe cikin reshen imani shine waɗin kalmar shahada. Da mutum ya waɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, to ya waɗi babban reshe cikin reshen imani. Sai manzo Allah ya ce wa adanaha, dan ƙarami cikin imani shine imadatul adha an dariqi, gusar da abin da ke cutar da bayi akan hanya. Ka cimma duci ka ƙara ba, wani reshi na imani ne. Ka cimma kaya ka ƙara bar da ita daga inda mutane ke takawa, kwalba ka nisanta ta, wani abu wanda ke cutar da jama'a ka nisantar da su, wani reshi ne na imani. Sai manzo Allah ya ce wala haya'u, kun ga kunya, shu'batun min al-iman, reshe ce daga imani. Kunya ita ta dan rage mana sosai yanzu, ita ta dan rage mana, kila ita dai an muke da ita yanzu. Wasu malamai suna cewa da duk lokacin da aka ɗebe kunya ga jama'a, to za a ɗebe musu imani tare da kunya. Manzo sa sama ya haɗe su, haɗe su, haɗe su ƙurina jami'a, haɗa su an kai da imani da kunya. Al-imani wal haya'u ƙurina jami'a, imani da kunya haɗe suke. In an fa in rufi'a ahaduhuma, in aka ɗauke guda, to rufi'a al-akhar, an ɗauke guda. Ma'ana an ɗauke imani to an ɗauke kunya, an ɗauke kunya an ɗauke imani. Allah ba ka ba mu kunya. To sai Allah madaukakin sarki ya ce kuma ayi amalus salihat. Bayan an yi imani an cika waɗancan rukunan imani, sai amilus salihat. Malamai suka ce amalus salih, aiki na ƙwarai bai zama aiki karɓaɓɓe sai ya cika sharaɗi guda huɗu.
Duk aikin da bawa ya aikata to bai zama karɓaɓɓen aiki ne wannan aikin sai ya cika sharaɗi guda huɗu, sannan zai zama amalin salih. Sharaɗi na farko, kayan ka yi aikin ya zama wasa ka aikin. In ka zo yanzu ka yi aiki ka ƙare, aka tambaye ka wanga aiki da kai cikin ibada, bayan sallama sallah mun ga ka zana Muhammadu wa ƙasa sallallahu alaihi wasallam, ka sha ga huska, ko kuma bayan ƙara sallah mun ga kai wani abu haka, kai wani abu haka da harce, kai haka da harce, ka lanka wayan ka kai ta wani abu haka, sai ya ce akar maka Allah, to mun kana zuwa makaranta, cikin magabata daga sahabbai wane ne aka samu asar ɗin aikin ga da kai? Sai to wallahi gaskiya to lahina mun kai. A'a, ba kai laihi ba, amma yanzu ana buƙatar nassi, tunda annabi ya yi sallah, ya sallama sallah, ya rayu gaba ɗaya, ya koyantar da sahabbansa ibada. Ina an ka yi ruwaya annabi ya taɓa sallah cikin sallah ya yi irin wannan? Shi ne za shi muna cewa Shehu Usmanu ya ce a ƙare sallah a zo a ce a yi salati, a yi addu'a, bid'a ce. Kwarai ko dan huɗu cikin yawo suna haka ya ce. Aka tambayi akar maka Allah, me za ka cewa game da waɗanda yan ƙare sallah suna cewa a yi salati, liman ya kama addu'a, wa ammana al-ma'mumin, mamu su kama amin? Sai ke cewa wannan abin innahu bid'a, ya ce bid'a na, ya ce walam yurwa, ba a yau ruwaya ba, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala ahadun min as-sahaba, ko ɗaya daga cikin sahabbai, wala min al-khulafa'ir rashidin, ko ɗaya daga cikin halifofi shiryayyu, salla salatan, yayi sallah sallah, wa sallama minha, ya sallame sallah daga sallan nan, wada wa amana al-ma'mumin, yayi addu'a mamu suna amin. Sai Shehu Usman ya ce wa shay'un lam yaf'alhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da annabi bai yi ba, wala ahadun min as-sahaba, ɗaya daga cikin sahabbai ba su yi ba, fatarkuhu, barin abin nan, aula min fi'lihi, yahi alheri, yahi cincimta bisa ga aikata shi, li'annahu khairu kulluhu fil ittiba'i rasulullah, domin alkhairi dukkan sa ya tabbata ga biyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sharru kulluhu fil biɗa, sharri dukkanin sa ya tabbata ga kirkirawa da yin biɗa. Saman Allah wa iyyakum, Allah ya tsare mu da mu da ku. A cikin yawa suna haka dan huɗu ya kawo. Ashe kenan in kai wani abu matsayin kana ahalin addini, to za a tambayi ka wannan aikin da kai a cikin magabata wai shi, in babu to wannan aiki naka bai karɓa. Kaga cikin sharadi guda huɗu kai hasara guda. Sharadi na biyu, in kayi aikin kuma an samu manzon Allah sa sama yayi, ko kuma Allah ya ce a yi ta ɓangaren ruwayar Buhari ko ruwayar Muslim, kamar yadda malamai suka yi ta'arifin menene sunna, aka ce sukutu sayyidil wara Muhammadu wa qawluhu wa fi'luhu lil abadi aw ma alaihi kad aqarra sunna. Annabi shi shiru ayi abu gaba gare sa sunna ne. A ga annabi sai sama ya aikata abu sunna ne. Manzo sai sama yayi umurni da baki ayi abin nan sunna ne. Sannan ayi abu ga manzo sallallahu alaihi wasallam a zo a gaya masa wannan abin shi ma sunna ne. To kaga kamar yadda an kawo manzo Allah damo, sai manzo Allah sai an ce mai ga damo nan ya sa albarka, an ɗaya mai romuwa. Sai manzo Allah ya kicin damo ɗin nan, saboda mi? A Madina babu shi kuma bai taba ci ne ba, gudun kada ya tasan masa zuciya. Sai manzo Allah bai halin ya ce ina kallon annabi sallallahu alaihi wasallam in gani shin jaye shi za a yi ko mi gaba jaye shi ba. Mu ko garin mu akwai damo kuma muna cin abin mu. Sai dai ni doke damo, ba wanga damo namu ba, damo suna ne. Sai ni doke damo, sai ni ɗauki damo guda cinya ce, sai ni ci, sai ni twale jinya, ni ta ci, ni ta ci. Sai na ga manzon Allah fuska ce ba canza ba, ni ga yanayi ne bai canza, sai sake ɗaukar cinya guda ni ci. Sai wasu sahabbai suka sa hannunsu aka yi da cinya damun tare da su. To bayan an ƙare sai aka ce ya Rasulullah, nisa baka ci ba, kuma ga wani sahabi da sahabbai sun ce eh ni babu shi a cikin garin mu, shine sa nake kyamarsa, amma kuma ba haramun ba ne. Kaga an yi wani abu gaba manzon Allah, annabi bai mi ba, bai hana. Don inda haramun na sabon Allah yana cikin dabbobin da aka hana, manzon Allah bai bari a saba ma Allah gaba gare sa, bai yi ƙoƙari ya hana ba. Jama'a mun fahimta ko? To kenan daga cikin tabbatar da abu akwai takariri, ikirari, a tabbatar annabi yayi hurucin abu, a tabbatar da abu. Misali kila matan nan da Umar ya mara, hadisin tana cikin Sahih Muslim, bayan ya mare ta sai aka zo manzon Allah yana waiwaya sai ga manzo sa ya ja ka fadarsa. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ka yanta ta ko wuta ta ƙone ka. Sai ce anti hurrun li wajhillah, daga yau ke zamo diya akan huska Allah, ma'ana na yanta ki saboda Allah. Sanadiyyar manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce in yanta ki ko wuta ta ƙone ni. To bayan an yanta ta sai manzo Allah ya ce ai baya yanta buwawa sai an kawo shi na mai interview. Sai manzo Allah ya ce a kiraye ta, ana kiran sai manzo Allah ya ce ya jariya aina Allah, ke yarinya ya karama ina Allah yake? Qalat huwa fis sama, tace Allah na sama. Ya ce mata man anta, to ni waye? Tace anta rasulullah, kai annabi Muhammadu hake, manzon Allah hake. Sai manzo Allah ya ce Umar yayi daidai, eh tike hafa inna hamumina, yanta ta ba ta lasin ka yadda da lalle imanin ta, domin tana da imanin ta ce Allah na sama. Kaga yanzu takariri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wani abu ya faru aka tambaya, manzon Allah ya tambaya, ya tabbatar da abin nan da ya tambaya cewa Allah yana ina? Allah yana sama. Jama'a mun fahimta ko? To akwai wannan sharadi na uku daga cikin sharadin in kai wannan aiki ya zamo karɓaɓɓe, manzon Allah ya yi, Kuma an samu nassi cikin hadisi an yi. To sai sharaɗi na biyu. Sharaɗi na biyu shine ka yi aikin nan irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In za ka yi nafila, kada ka kama nafila da dare kusan raka'a 60. Sai a ga ruwayan manzon Allah duk yan rayu bai taɓa raka'a 60 ba cikin dare guda. Ko a baka wani lakani ɗage da ido, ɗage da ƙafa, runce da ido, inda kowa bai gane ka cikin duhun dare, wai kuɗi za kai. Kuma ka diba wata danhwara malaman ga sun karama mutane, ko da kai gwagwai Allah, duk wanda ya ba Allah sai ya ga ya ta wahala. Kana ta wajen malami ne ko 200 bai da, wai darakta wai magani zai ba, wai kai kuɗi. Sai ya baka wani lakani ya ladifu so 70,000, ayatul kursi 600, li'ila fi qawa 10,000. Ai ta abin ga ai ta an ce duk wanda zai baka wani lakani ya ayyade ma wannan lakani, in dai ba manzon Allah ba ne sai sama, ya zama ma mushrikin ka, ba zama ma'ana ya zama kamar kishi Allah ka. Domin me? Domin yana kisantaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai manzo sai sama ya ga Abu Sanabil ibn Ba'a kake cikin rana, ya gane tsaye, sai ce, "Kai wannan me kai tsaye?" An ce manzo Allah alwashi yawa Allah bai shiga inuwa, kuma bai cin abinci, bai cin nama, bai zama, sannan kuma ya yi alkawali zai yi azumi, zai kama sallah. Sai ce to ku umurce shi shiga inuwa, ku umurce shi ya zukunna, ku ce ya ci nama, ku ce ya ci kaza, ya ci kaza, amma a game da alwashi na azumi ko alwashi na sallah ya cika saboda ibada ne. Ashe kenan ko kai wani abu wanda yake cikin sa ba addini ba ne, kai ka kirkira shi kaga ya dace, ana walwale shi. Alwashin duk da an kai wanda bai ya saba makaro da aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana kare shi. Abu na uku shine bayan kayi manzo Allah ya saka, kuma Allah ya saka cikin nassin Alkur'ani, to ka samu kuma mutaba'a. Ana son a samu mutaba'a, shine yi irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallah kai irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amre in za ka yin aure ko za ka aurarsuwa, kai irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Azumi kai da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi, zaman tahiya, karatun Fatiha, kaza kaza, duk wani abu na ibada kai kwaikwayo da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai abu na gaba shine al-ikhlas, yi saboda Allah. In duk ka cika wadancan sharuɗan amma baka yi don Allah ba kuma, shine tahiyat. Wa ma umiru illa li abudullaha mukhlisina lahu dinahu hunafa. Ba umurci bayi ba sai don su bauta ma Allah suna masu yin ibada nan saboda wa? Saboda Allah. Don haka in ka cika wannan sharadin, kayi daidai, kayi da manzon Allah ya sa, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, to abin da zai sa Allah ya karɓi wannan ibada, kai saboda wa? Allah ka ba mu ikhlasi. Malam, ci gaba.
من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ.
Abdullahi dan Abbas ya yi ruwaya daga asar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da wannan ayar da Allah mai karanta, man kana yazunnu an lan yansurahu Allah, duk wanda yake tsammanin Allah ba zai taimake shi ba, duk wanda yake tsammanin Allah ya ƙi kawo mai agaji, duk wanda yake tsammanin talaucin gada yake ciki Allah ya ƙi lilwanta shi fi duniya wal akhirah, duniya da lahira yana ganin Allah ya ƙi ya sati, bai iya dogara ga Allah, Allah ya ƙi mai abin da yake so, ya yi ta addu'a kaza ta, sai Allah ya ce to fal yamdud bi sababin ila sama, to shi yi ƙoƙari shi mika kai ne, ya aza kwaranga, ya daura kai ne, ya tai sama, summa liyaqta, sa'an nan ya suke kai ne, ya shaƙi kai ne, fal yanzur, ya yi dibi, hal yuzhibanna kaiduhu ma yagid, wannan hushin da yayi yana kusan masa abin da yake ya same shi na hushi. Wato ma'ana duk da kake ganin lokacin ka yayi ya kamata ka samu kaza, lokacin bai yi ba ga Allah. In lokacin yayi, babu mai hana wannan arzikin ya same ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Ubangiji bai ganin girman duniya da abin da a cikinta. Shine sa manzon Allah ya wuce wajen wata tayin akuya matatta. Abdullahi Gwandu ya kawo cikin Sabil Ahli Salah ila al-Fala. Marra nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala sakalatin maitatin fa qala ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce, wato ya cimma wani tayi matacce na akuya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma waɗannan, ya riƙe kunnuwa ne a wata ruwaya, sai ce jama'a kun ga wannan, Allah masu shi na so ne? Suka ce a'a, ai sun yi sai saboda walakancin wannan dabba ta mutu, saboda walakancin suka yi shi da cikin jibji. Sai manzon Allah ya ce musu lala duniya ahwanu ala Allah min hadhihi ala ahliha. Wallahi duniya ta yi walakanci ga Allah bisa ga wannan dabba ga masu ita. Idan kasan dabbar da ta mutu an haka ta bola, masu ita sun kare ita, to ba mai ba su son ta, to Allah ya yi ganin girman dabban nan da ta mutu bisa ga masu ita bisa ga duniya da abin da a cikin. Jama'a mun gane misalin?
Shine sa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bidatta. Kuma ya yanka samu dukiya kuma manzo sa sama sunna ta sai ya raba. Ku diba hadisi Imamu Nawawi da ya kawo cikin Riyadus Salihin, yayi sallar asar aka ga ya tahadda riqabun nas, Annabi ya kama tsallakan wuyan jama'a, ya kama tsallakan wuyan jama'a, yayi sauri bai tsaya ya askar ba, sai aka ga ya sake dawa. Sai aka ce ya Rasulullah, ai hankalin mu ya tashi, mun ga ka zabura, wallahi hankalin mu ya tashi har mun so mu bi ka. Sai ce wa zakartu tibran min zahabin, na tuna wani tama ya mutsatsen taman zinari ni tuna cikin gidana, fa amara bi qismati, shine ne umarni aje a rarraba shi, kai in mutu in ba wani abu a duniya na kuɗi ya mutsatsu, Allah shi mini hisabi saboda mini mutu ni ba wani abu na duniya. Shine sa manzo sa sama ko da ya rasu, mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa lam yatruk inda mautihi dirhaman wala dinaran wala falasan illa bagalatan wa ardan ja'alha fi sadaqa. An shaykhul Islam haka ya kawo cikin Durusul Lugatul Arabiyya fi Tarihi Islamiyya. Manzon Allah sai sama ya rasu, a wajen rasuwan manzon Allah bai bar ƴar kadaga ba, bai bar dinari ba, bai bar zinari ba, bai bar komi ba a rasuwan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya bar wani alfadari wanda yake hawa don tahiya, sannan ya bar wata gona wanda ya sanya ta matsayin sadaka ga bayan Allah, in suka zo su ɗibi 'ya'yan itacen nan su ci, gona ce ta bayan Allah matafa. Manzon Allah ko da ya rasu, hasili ma Alkali Iyad a cikin Ashfa ya kawo kissar cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya je sayen wasu abubuwa na abinci, sai ya zama ya ba da wasu kuɗi waɗanda saura ba su isa, kuma abincin shi ya saye, yana son ya ɗauka, sai mai abincin ba Yahudi ya ce ya Rasulullah, ina biyar ka sauran kuɗi, ka san lisahin da mun kai abin bai ka, sai ɗauko sulke ne na yaƙi sai ya bashi ya ce riƙe, sai na kawo ma dukiyarka sai ka bani sulke na. Allah yawa manzon Allah rasuwa bai samu karɓo shi ba. Wa mata wa dir'uhu marhunatun nafaqati iyali. Annabi ko da ya rasu riga ce ta sulke tana wajen jingina wajen ba Yahude saboda ya ci da iyalinsa. Kai Alhaji, muna da aiki ba, kana nan kana saving account ga ɗayan kawai kasu yi talauci. Ha, Allah ka agaje mu. Don haka wallahi akwai aiki. Na mu je malam. Zalika.
وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد.
Allah ya ce wa kadhalika, haka nan dai kuma anzalnahu ayatin mubayyinat, Allah ya ce mun sabkan masa ayoyi wannan suke bayyanannu masu mu'ujizoji, wa anna Allah yahdi, Ubangiji shi ke shiryar da man yuridu, wanda yake so. Allah ka shiryar da mu. Don haka kun ga shiriya daga Allah take jama'a, ba a bi da shiriya ga kowa sai ga Allah. Kuma malamai suka ce duk wanda ka bi da shiriya gare sa, shi karan kai ne yana bi da a shiryar da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai ya zo wajen kawunsa, kanin mahaifinsa, da kai ne ya cimma yana cikin yanayi na mutuwa, har yake cewa ya ammu qul la ilaha illallah kalimatun uhaju laka biha inda Allah yawmal qiyamah. Ya kai kawo, ka wadi la ilaha illallah, kalima ce wanda zan tsaya hujja da ita gare ka a ranar tashin alkiyama. Manzon Allah yana tallata kalimar shahada, su ko Abu Jahal suna cikin masu jinya suna atar gabo an millati Abdul Muttalib, yanzu aka mutu ka ba addinin kakanni. Manzon Allah yana cewa faɗi kalimar shahada, su ko suna cewa abin faɗi za ka bari, har yake ce musu falau lal malamata, ba don ka a zargan ba, ba don ka a tuhume ni ma a ce na shiga addinin matasa, wallahi manzon Allah da na faɗi wannan kalimar shahada don in horanta maka rayuwa, amma ba zan faɗe ta ba saboda addinin matasa na, ban shiga addinin matasa. Yace zai mutu akan addinin kakanni, kuma ya mutu akan addinin kakannin nan bai yi kalmar shahada ba. Kaga inda shari'a daga hannun Annabi Muhammad take sallallahu alaihi wasallam, yana barin kawunsa? Bai barin kawunsa. Allah ka shiryar da mu. To innal ladina amanu.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد.
Duk ƙungiyoyin da akwai gaba ɗaya addinai a rarraba su, manzo Allah ya riga ya faɗi kayan a tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle Yahudawa za su kasu kashi 71, yake cewa lalle Nasara za su kasu kashi 72, sai ce wasa taftariqu ummati ala 73 firqa kulluhum finnar. Ni ma da sanu al'ummata za su kasu akan ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, tawaga tawaga, addinai addinai kusan 73, sai ce dukkanin su finnari, suna wuta, illa wahida, sai guda. Qalu wa man ya Rasulullah? Qala ma ana wa ashabi al yau, abin da nike sama ni da sahabbaina. To nan sai aya Allah madaukakin sarki ya kawo mana ayoyi, aya ga na wasu kungiyoyi da suka kakkasu. Shine malai yake cewa yukhbiru ta'ala, Ubangiji yana ba mu labari an ahli hadhihi al-adyan al-mukhtalifa, ga ma'abuta waɗannan addinai masu saɓani, min al-mu'minina, na daga mu'minai, wa man siwahum, da waɗanda ba su ba, min al-yahudu, daga Yahudawa, wasabi'ina, da sabi'awa. Shine sa Imamu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah a cikin Talbis Iblis Da kuma littafin shi Ibn Qayyim al-Jawzi Hadil Arwah, suka ce da cewa Salman al-Farisi sai da ya shiga addini addini kusan 400, amma duk addinin da ya shiga sai ya daɗe cikinsa, aƙalla ya yi wata 2 cikinsa sannan shi hita. Duk addinai ga da ya shiga gaba ɗaya, in ka ɗiba Talbis Iblis za ga addinai an kakkasa su, an waɗi sunayensu, an waɗi ƙungiyoyi, Maturidiyya, wani Zawahi, duk gaba ɗaya Salman al-Farisi ce ban samu addini warkakke ba wanda ni gamsu da shi, ni gana ina son in mutu a kai ne, shine addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace da ni zo kowa na gaugawa, ni zaune na ni ina kallon manzon Allah, alaman nan da ni gani cikin littafin Yahudawa shi nake son in ganin tambarin annabta ga kafaɗan manzon Allah. Yace manzo sa sama ko na arwalla, sai na kallai, ina kallo sai na ga wannan tambari na wannan tambo na zama ne ba annabi, lalle nassi ya tabbatar da haka cikin littafin magabata da na karanta na Yahudawa. Sai ni ce ashhadu Allah ilaha illallah wa annaka rasulullah, sai amshi kalmar shahada. Don haka kungiyoyi za su zo muna daban-daban na addinai, wa man siwahu min al-yahud wa sabi'in. Wa qad qaddamna fi suratul baqara at-ta'rif bihim. Ibn Kasir yake mun gabatar suwa a cikin suratul baqara bayani akan su, wa ikhtilalun nas fihim, da kuma lalatawan mutane a cikin wannan addinai kamar irin annasara, al-majus, da kuma waɗanda za su biyo bayan su. Akwai ƙungiyoyi daban-daban za su biyo baya. Yanzu ma an yi wata ƙungiya da aka ce yan aljanna la shakka, wata ƙungiya ta ita ko mabera take yanzu, aljanna la shakka sunanta, su gaba ɗaya aljanna la shakka. Don haka akwai waɗanda gaba ɗaya su ba su yarda da alƙur'ani ba, abin da suka yarda da shi shine hadisi. Akwai waɗanda ƙur'ani suka yarda da shi, ba su yarda da hadisi ba. Akwai waɗanda gaba ɗaya su ba su ma sallah kuma musulmai ne. Don haka cikin gardawan 'yan Maiduguri wasunsu akwai wani ɗalibi da aka ba mu labari, aka ce shi gaba ɗaya bai sallah saboda karatun alƙur'ani ya ce gaba ɗaya Allah cewa wa abudu rabbaka hatta yatiyakal yaqin, ka bauta ma ubangijin ka har yaqini ya zo. Don haka shi bai ga inda aka ce ai sallah ba. Aka ce to wa aqimus salata wa atu zakata ya nake ita, ya ce ai ba ko wace aya ta ka aiki ba. Kaga don haka kungiyoyi na siya nuna lalle za a yi su. Ya ku bayan Allah, ku tsaya akan sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Innal ladina amanu, lalle waɗannan da suka yi imani, wallazina hadu, waɗannan da suka shiga addinin Yahudawa, wasabi'ina da sabi'awa, an ce wata ƙungiya ce wadda take cikin Yahudawa, a cikin Nasara ana samun jama'a, wan nasara da Kiristoci, wal majusa da masu bautar wuta, wallazina ashraku, da waɗannan da ke zuwa suna shirka, la'alla mushrikai ɗin ga ko cikin musulmai ne su je su yi wani abu wanda ke hitar da su musulunci, ko a kafirai, domin ko cikin kafirai ɗin ko wace ƙungiya da abin da take da'awa a kansa. Don akwai masu bautar Maryam alaihi salam, akwai masu bautar Isa alaihi salam, akwai masu Uzairu alaihi salam, akwai masu bautar annabawa, akwai masu bautar kabur. Shine sa Abu Umar bin Khattabi da ya zo wajen aikin umura tare da wasu magabata, ko da yake wajen wani iccin nan da aka ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara, sai Umar ya ce ku jira ni, sai ya ce yassa wata diga, sai ya tone wannan icce, sai ya sassare shi, sai ya yi gina, sai ya turbude shi. Aka ce ah, misa kai wannan? Sai ya ce bayan rasuwan mu yana yawo su zato iccen gada annabi ya zauna an kai mai mubaya su kama lasa ce suna cewa shi ma albarka gare, don a nisan da mutane daga shiga wala mutane matsala gare su a icce. Yanzu ga ducin Uhudu, mutane na hawa suna kwalkwalo shi, suna bulbula ruwa cikin leda, suna cewa maganin ciwon ciki yake. Nan hukun iri in mutanen ga suka zo su ɗibi tutun shanunmu, su ɗibi. Akwai lokacin da liman ya yanke rago, jinin da an ka yanke rago na liman, jinin an haka ma ɗiba har da ɗarwaya an ka sa ga leda. To mu ko liman an ka yanke na mu da jini ne, balantana rago ne. A wacce mu sha jini mala addini ne? Ba addini ba ne. Mutane su ce suna ɗiban ruwan gulbinmu, suna cewa ruwan Zamzam na wa aiko mana Zamzam nan kuma. A aka Zamzam nan. Akwai wanda suka ba da labari wai duwatsu nan guda uku na shiyan mahakon iri, wai Shehu Usman ya zo nan wurin yana son ya yi kaba, sai ɗaya wata karo ta wuce nan da jallo, sai ce inna lillahi wa inna, ta hana yan aza kaba wurin, don haka na daga, sai ya daga. Shine sa hakon iri abba mu samu kaba, da yanzu muna da kaba da ana zuwa can a yi dawabi. Kasan tsabage ƙarya ta. To duk abin duk inda dan Hodo ya rayu sai da Abdullahi Gwandu ya kawo da shi da sarkin musulmi Muhammad Bello a cikin Infaqul Maisur fi Tarihi Bilad Tukuru. Ina an mace wannan kissa? Babu ta. Allah ya shirya da al'umma. Inna Allah yafsilu bainahum yawm al-qiyamah, lalle Allah zai yi hukunci tsakankanin waɗannan addinai a ranar tashin alkiyama. Inna Allah ala kulli shay'in shahid, lalle Allah halarce ke ga dukkan komai, duk abin da bayi ke yi Allah yana halarce, zai saka musu a ranar tashin alkiyama. Alam tara anna Allah
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Buhari da Muslim, hadisin Abu Dharr al-Ghifari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare sa ya ce mini, atadari aina tazhabu hadhihi shams? Wai Abu Dharr al-Ghifari, ka san wannan rana inda take tafiya? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Nace Allah da manzonsa su suka yi sani. Qala, sai ce fa innaha tazhabu wa tasjudu tahta al-arsh. Rana idan ka ga rana ta hwadi, to ta tafi can ƙarƙashin al'arshin Allah, ta hwada tana wa Allah sujuda. Rana ga da ka gani bauta Allah ta kai. Rana balantana kai katon banza an yi kiran sallah kake sallah. Rana ga tana rana bauta Allah take, da nassin hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Summa tusta'maru, sa'annan a umurce ta, fayushiku an yuqala laha irji'i min haythu ji't. Ba a tashe ta sai lokacin subahin yayi, sai a ce ta hito, sai ta hito, sai a ce kuma ta sake bullowa, ta koma kuma inda ta tahi dazu. Haka za ta kama zuwa, in ta bullo ta hwaɗe, ta ce ta hwaɗe wajen al'arshin Allah ta yi sujuda, kuma sana a sake hishe ta. To za a waye gari tana ta hitowa ta gabas, har a waye gari a diba ta hito ta gabas ta ki hitowa, sai ta hito ta yamma. Wannan yana daga cikin alamar tashin alkiyama wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai dulu'u shamsi min magharibiha. Daga cikin alamar tashin alkiyama babba akwai bullowar rana daga inda take faɗo. Allah ka ba mu zuwa da kyau. Wannan lokaci man taba qabla an tadula shamsi min magharibiha taba Allahu alaihi. Duk wanda ya tuba gabanin rana ta bullo inda take faɗuwa, to Allah ya karɓi tubansa. In rana ta bullo daga yamma nan taka faɗuwa, sai ka tuba kai istighfari, Allah bai karɓa. Yanzu ne muna da dama kayan ta bullo. Allah ka ba mu zuwa da kyau. Alam tara, Allah ya ce baka gani ya kai mutum, annallaha lalle Allah yasjudu lahu man fis samawati, duk waɗanda a cikin samai suna sujuda gare, wa man fil ardi, da duk waɗanda a cikin kasai suna wa Allah sujuda, wa shamsu hadda rana, wal qamaru da wata, wan nujumu da tauraru, wal jibalu da duwatsu, wa shajaru da 'ya'yan itace, duk itacen da ka gani da duwatsun da ka gani da wata da ka gani da tamraru da rana da wata da sama da ƙasa da duk abin da a cikin suna bauta Allah. Wa in minkum illa yusabbihun walakin la tafqahuna tasbihahum. Babu ɗaya daga cikin ku bayi halittun Allah kowace iri face suna tasbihi zuwa ga Allah. Abu Hurairah ya ce wallahi na san wani icce mutum kayan aiko manzo sallallahu alaihi wasallam, wannan iccen kullum muka biya sai ya tasbihi. Manzon Allah sai sama ya ka aiko sai ya ce yana gaida manzon Allah. Kaga ta ce suna magana ke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya huɗu cewa akwai wani tsuntsu da ya zo a wajenmu, muka umurce shi ya koma ya koma, muka umurce shi ya dawo ya dawo. Wasu suka ce to a sa yayi magana, sai manzo Allah ya ce tsuntsu mi a sunanka? Sai ya ce suna ne wani. Sannan ya ce Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Yayi magana. Dan haka Ubangiji babu abin da bai yi ba wannan suke bauta masa. Shine sa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce addatis sama'u wa uka anta hidda ma fiha mawdi'u arba'u asabi illa wa fiha malakun sajidun wa qa'imun wa raki'un. Sama ta yi ƙara, ya cincimta ko sama ta yi ƙara, domin babu inda za ka taka guda cikin sama ko taka biyu ko taka uku face saman wani mala'iki guda na ruku'i, guda na sujuda, guda na tsaye na sallah. Kenan duk inda za ka cimma sama gaba ɗaya mala'iku sun cika ta, suna tasbihi ga Allah, suna bauta ma Allah, suna tsarkake Allah. Don haka nan da rana da wata da tamuraru wal jibalu da duwatsu washajaru da 'ya'yan itace, Allah ya ce duk suna sujuda zuwa ga wa? Zuwa ga Allah subhanahu wataala. Dan Adamu da yadda matsala. Dan haka yanzu an ka tona yanzu za mu yi sallar isha, an ka ja suratul Maryam ko an ka ja suratul Taha ko an ka ja suratul Anbiya, insha Allah in ba an da ba wani sati sai an wa liman juyin mulki. Sai liman ga yaran mutane wallahi kaga gaba ɗaya wai har da zai yi da mu. Kuma yan sake ga babu inda zaka na gilli wa ɗaya zaka yi ka tsaya can ku ta hira. Allah ya ce waddawa da dabbobi, duk dabbobin da Allah ya yi a duniya gaba ɗaya, Allah ya ce suna tasbihi, kowace dabba suna tasbihi zuwa ga Allah. Akwai wani malami ma da ya rubutu kowace dabba sai wani abin da ta karanta ta kai, kaga wannan dai kuskure ne, amma dai ilimi na kila Allah sai in kun haɗu lahira ka tambaye shi ina dogara. Allah ce wa kathirun minan nasi, zai yawa daga cikin mutane suna tasbihi zuwa ga Allah. Kaga kathirun minan nasi kenan akwai waɗanda ba su tasbihi zuwa ga Allah, shine aka ce kathir. Wa kathirun haqqa alaihi al'azab, kuma zai yawa daga cikin mutane akwai wanda azaba ta cincimta gare su, Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce fa man yuhin wa man yuhinullah, duk wanda Allah ya walakanta fa ma lahu min mukrimin, bai samu mai girmama shi. Dan Allah ya walakanta ka wallahi ba mai girmama ka. Allah kakka walakanta mu, Allah ka sa a girmama mu. Inna Allah lalle Allah ya fa'alu ma yasha, Allah yana aikata abin da yake so. To nan wa man yuhinillahu fa ma lahu min mukrimin, duk wanda Allah ya walakanta ba mai girmama shi.
Hadisi ya tabbata a cikin Usulul Iman na Muhammad bin Abdul Wahhab, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa in Allah na son bawa, sai ya ce Jibrilu ina son wani, Jibrilu ka so shi. Sai Jibrilu ya so shi, sai ya ce sanye son nan ga sama ta bakwai, duk mala'ikun da a sama ta bakwai ka faɗa musu na ba da umarni ina son wani, kowa ya so shi. Sai a kaɗa wannan son ga sama ta bakwai, sai kowa cikin mala'ikun sama ta bakwai da Annabi Ibrahim da a sama ta bakwai, kowa sai ya je na son ka. Darakta, Allah saka na ciki, muna ciki gaba ɗaya. Na'am, in Allah ya so bawa kuma sai a kaɗa son nan sama ta nawa? Sama ta shidda. A kaɗo ya sama ta biyar, a kaɗo ya sama ta huɗu, har a kaɗo sama gawa da muke ganta duniya, sai a kaɗa ya son nan ga ƙasa, kowa sai ya ji na son wani. Allah ka so mu, ka sa a so mu. In Allah ya ƙi wani, Allah ka agaje mu. In ya ƙi wani sai ce Jibrilu na ƙi wani, ka sanya ƙiyayyen nan ga mala'iku gaba ɗai na sama ta bakwai, kowa ka sa ya ƙi shi, a yi sainin ban so ne kuma na yi shi don in ƙone shi. Don haka sai Jibrilu ya ƙi shi, da Jibrilu ya ƙi kaka ta aiki, sai ya sanya ƙiyayyen nan ga sama ta bakwai kaf, mala'ikun sama ta bakwai duk su ji ba su sonka. Sai a kaɗo sama ta shidda su ji, sama ta biyar har zuwa sama ta ɗai, har a kaɗo ƙiyayyen nan ga ƙasa, ko wani abu an kai ko ba kai, a ce wani na wallahi billahi allazi la ilaha illa yana yi ne. Haka ɗaya za a ɗauki ƙiyayyar duniya azama. To Allah ya ƙi ka wallahi, bawan Allah babu jakai. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrimin. Duk wanda Allah ya walakanta babu mai girmama shi. Jama'a, in mun fahimci wannan kenan, in Allah kuma bai walakanta ka ba, akwai mai walakanta ka? Wallahi ba mai walakanta ka. Inna Allah yaf'alu ma yasha, Ubangiji yana aikata abin da ya so. Abin da muka karanta daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin halshi Allah ka yafe muna, ka shafe kuskure ne a cikin zukatanmu da littafanmu. Subhanakallahumma bihamdika.